الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, wanda ya dace da 16 ga watan Jumadal Ula a wannan shekara ta 1426 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 23 ga watan 5, ga watan 6, shekara ta 2005 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Ahkamul Jana'iz. Wannan kuma shine darasi na takwas. Za mu tashi babu, za mu tashi ma ya harumu ala aqaribil mayyit. Haka ne ko? Ma ya harumu ala aqaribil mayyit, abin da ya zama haramun ne yin sa ga makusantan mamaci. A can bayan mun karanta abin da ya zama wajibi a kansu da abin da ya halatta su yi. To nan kuma za mu karanta abin da haramun ne makusanta na mamaci su yi lokacin da aka ba su labarin mutuwarsa. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ما يحرم على أقارب الميت. لقد حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم أمورا كان ولا يزال بعض الناس يرتكبونها إذا مات لهم ميت، فيجب معرفتها لاجتنابها، فلا بد من بيانها.
Malace laqad harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama umuran. Hakika manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya haramta waɗansu al'amurra. Kana wala yazalu ba'd an-nas yartakibunaha. Ya kasance da baya a tarihi, kuma bai gushe ba har yanzu, wani sashi na mutane suna zakkewa waɗannan al'amura da manzon Allah ya haramta. Idza mata lahum mayyit, idan wani mamaci ya mutu cikin su, fa yajibu ma'rifatuha, dan haka sai ya zama wajibi a gane waɗannan al'amuran waɗanda manzan Allah ya haramta su kuma mutane na yin su, sawa'un a da ko a yanzu, listinabiha, domin nisantar su. Da haka fala budda min bayaniha, ba makawa sai an yi bayanin su don nasiha ga al'umma, mutane su sani cewa bai halatta ba yin su, kuma in mutum ya ga wani yana yi dole ya masa nasiha cewa ya daina. Ga sunan zai kidaya su ɗaya bayan ɗaya. Abu na farko.
ألف، النياحة، وفيها أحاديث كثيرة. أربع في أمتي من أمر الجاهلية لا يتركونهن: الفخر في الأحساب، والطعن في الأنساب، والاستسقاء بالنجوم، والنياحة. وقال: النائحة إذا لم تتب قبل موتها تقام يوم القيامة وعليها سربال من قطران ودرع من جرب. رواه مسلم والبيهقي من حديث أبي مالك الأشعري. ثنتان اثنتان في الناس هما بهم كفر: الطعن في النسب، والنياحة على الميت. رواه مسلم والبيهقي وغيرهما من حديث أبي هريرة. لما مات إبراهيم بن رسول الله صلى الله عليه وسلم صاح أسامة بن زيد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس هذا مني وليس لسائه حق، القلب يحزن والعين تدمع ولا يغضب الرب.
Mumtaz.
رواه ابن حبان والحاكم عن أبي هريرة بسند حسن، ولفظ ابن حبان: ليس لسارق حظ.
Jamil. Abu na farko cikin ababen da suke haramun ne a yin su sune anniyaha. Lafazin anniyaha shine kukan kera, haka malamai na Hausa suke fassara kalma. Amma abin da anniyaha ke nufi ta fuskar ma'ana, wato kuka wanda ke ɗauke da sauti tare da kidaya waɗansu ayyukan alkhairi da shi mamacin yayi, kamar dai da na bamu misali a baya. Mutum ya rinka mun yi hasaran wani mai mana kaza, mai mana kaza, mai mana kaza, kuka garwaye da kidaya waɗansu ayyuka na alkhairi na shi, wannan shine anniyaha. Amma kukan da bai ƙunshi wannan ba, ko da akwai sauti a cikinsa, sautin da bai kai kururuwa ba, akan yi afuwa. Amma kuka ya kasance da sauti da kururuwa, kila sai an rufe ƙofa sannan mutum ya daina, ko mutum yana ta tsalle-tsalle, duk ya shiga cikin anniyaha wanda haramun ne yinsa. Sannan kuma idan ya ƙunshi kidaya ayyukan da mutum yake yi, wani mai mana kaza, wani mai kare mu daga kaza, wance mai mana kaza, yau kan mun yi kasara, waɗannan ababai makamanta haka, waɗannan haramun ne, su ne anniyaha a larabci.
Wa fiha ahadith, game da hakan akwai hadisai kathira masu yawa. Hadisi na farko, manzo Allah ce: arba'un fi ummati min amril jahiliya. Akwai al'amura guda huɗu cikin al'ummata, wannan suna cikin lamuran jahiliya, ma'ana maguzanci ne, al'ada ce ta mutane a jahiliya kafin turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La yatrukuhunna, da yawan mutane ba za su bar su ba. Wato za a samu waɗansu za su bari in sun ji faɗakarwa, amma waɗansu ba za su daina ba, za su ce mun sami iyayenmu suna yi, don haka mu ba za mu daina ba. Na farko, alfakhru fil ahsab, alfahari wajen matsayi, domin lafazin hasab na nufin matsayi, mutum ya rinka alfahari da matsayinsa, sawa'un wannan matsayi wato na kabila ne ko matsayi na dukiya ko matsayi na mukami, mutum ya rinka alfahari dai da wani matsayi da Allah ya bashi ga wanda baya da irin wannan matsayin. Na biyu, watta'an fil ansab, da suka dangane da nasabar mutane, ka soki wani dangane da gidansu, ka ce ai gidansu dama gida ne na marasa mutunci ko ba su da usuli, ko ka soki wani dangane da kabilarsa, wal Allah ba fulatani ne ka soke shi da haka dan kai bahaushe ne, ko bai yarabe ne ka soke shi da yarbanci ko inyamuranci dan kai bahaushe ne, ko kuma shi bahaushe ne kai kana bai yarabe din ko inyamurin ka soke shi dan kabilarsa. Sukan wani mutum dan kabilarsa, wannan shine at-ta'anu fil ansab, ka soki mutum ko dan kabilarsa ko kuma dan me gidansa, dan ta iya wa duk kabilar ku ɗaya, wannan bahaushe ne, wannan bahaushe, amma dan kai bahaushen Kano ne ka soki bazazzagi ko basakkwace ko kuma wato bakatsine, ko ka soki badauri ko kuma dai wani bahaushen da ba na garin ku ba, ko kuma dukkanin ku kanawa ne, wannan bakanan kauye, wannan kuma bakanan cikin gari, wani ya soki wani, an fahimta ko? Ko dukkanin ku kanawan gari ne kuma da a cikin gari kuke, unguwar ku ɗaya ma, amma kai kana ganin gidanku ya fi nasu mutunci ko kima ko daraja ko wani matsayi, sai ka soke shi dan gidansu. Duk wannan yana cikin ma'anar at-ta'nu fil ansab, domin al ansab jam'i ne nasab, nasab shine dangantakar mutum, an gane ko? Dangantakar su ta gida ko ta kabila. Abu na uku, wal istisqa'u bin nujum, neman shayar da fari ta hanyar kiran taurari. Wato mutum idan ya ga an yi ruwa ya jingina abin zuwa ga tauraro, ko kuma idan an yi fari din mutum ya yi fatan fitowar wani tauraro domin fitowarsa na ɗauke da zuwan ruwan sama, wanda ba mai saukar da ruwan sama sai Allah. Wa huwa allazi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata wa huwa al-waliyyul hamid. Shi Allah shine wanda yake saukar da ruwan sama bayan mutane sun ɗebe tsammani. Tauraro bai da ikon saukar da ruwan sama, annabi ko waliyi ko mala'ika, mutum ko aljan, ba mai ikon saukar da ruwan sama sai Allah. Yana cikin lamurra waɗanda Allah ne ke banta da su. Da haka daga lokacin da mutum ya jingina saukar ruwan sama zuwa ga gilmawar wani tauraro, ya ce ai dama tunda tauraro kaza ya wuce to za a yi ruwa kenan, ko kuma ana cikin fari yake fatan fitowar tauraro kaza domin fitowarsa za ta sa ruwa ya zo, ko ma ya roki tauraro din, to kaga duk wannan na cikin lamurra na jahiliya. Sannan na huɗu, manzo Allah ce wannan ya hatu da kukan kera, wanda shine abin da muke magana a kansa, shine mahallu shahid a cikin hadisin. Wa qala, da manzo Allah ya kawo wannan magana sai ya ƙara da cewa annaihatu idza lam tatub qabla mautiha, duk wanda take yin kuka na kera idan bata tuba ba kafin mutuwarta, tuqamu yawmal qiyamati wa alaiha sirbalun min qatran, za a tsayar da ita farfajiyar kiyama. A wannan lokaci an sanya mata wando min qatranin na farar wuta, domin qatran farar wuta sinadari ne wanda yake da saurin cin wuta, wanda da an kyarta wuta, ko kuma sinadarin da ake ashana shine qatran. Amma galibi masu fassara Hausa sun fassara shi da farar wuta, an gane ko? Wato sirbalun min qatran, tana sanye da wando na farar wuta, wato shi kanshi wandan dama za a sata a cikin wutar jahannama, sannan sai aka sanya mata wani abu mai sinadarin kama wuta da wuri, wani chemical wanda shi kanshi yana cin wuta da kansa, kaga dan ya zama ƙarin azaba akan azaba ta cikin wutar jahannama kenan. Allah tsare mu. Wa dir'un min jarab, dir'un ita ce riga. Akan ambaci dir'u ana nufin riga, sannan akan ambaci dir'u ana nufin sulke na yaki. To amma nan gurin ana nufin riga min jarab. Jarab nau'i ne na cuta wanda za a ga kuraje da sun fito wa mutum ko kirsi a jikinsa. Wato za a jarrabe ta da wannan, za a yi mata riga da wannan abun nufi, za a jarrabe jikinta da wannan kumburar fata, duk a ga fata ta kumbura amma ba ta riga ta yi ruwa ba, kumburin da idan ka huda babu ruwa, shine jarab. Sannan kuma sai a sanya mata sinadari a jikinta na mai cin wuta shi da kansa.
Ka san lokacin da mutum yake da wannan cutar, na farko baya son ya tufafi a jikinsa, saboda tufafi na karawa cutar zafi da radadi. To kuma sai ya zanto sinadarin da aka yi tufafin kuma mai cin wuta ne, a kai mutum cikin wutar jahannama. Lalle ko shakka babu wannan daɗin azaba ne doriya akan azabar wuta. Ina fata mun fahimci wannan. To kun ga ɗaya kenan daga cikin hadisai da suke haramta kukan kera. To a nan akwai faɗakarwa guda biyu. Faɗakarwa ta farko, manzon Allah ya lissafa ababe guda nawa? Guda huɗu. Na farko alfakhru fil ahsab, na biyu at-ta'nu fil ansab, na uku al-istisqa'u bin nujum, na huɗu an-niyaha. Tun da ya ce suna cikin lamarin jahiliya, za mu fahimci cewa ashe yin su ya zama mai jahiliyanci, ya zanto maguzanci, ba wai jahilci ba, maguzanci, ya zanto al'ada ce ta kafin zuwan musulunci. To amma a nan gurin mun yarda dukkanin su haramun ne, sai dai shin matakin haramcin su daidai wa daida ko wani ya fi wani? Kowa ya san alfakhru fil ahsab, idan aka ce wanda ya wannan ya kafirta ko yana nan musulmi? Yana nan musulmi mai sabo, ashe kaba'ira ta cikin kaba'ira. At-ta'nu fil ansab, wanda ya wannan shi ma ya kafirta ko musulmi ne? Musulmi ne, ashe aiki ne na zunubi. Al-istisqa'u bin nujum, wannan fa ya kai shirka, ya kai kafirci, domin kiran tauraro don ya saukar da ruwan sama, to ai ba a kiran kowa sai Allah. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Sannan abu na huɗu kuma anniyaha, shine kukan kera. Shi ma matsayinsa bai kai fita daga musulunci ba, amma idan mutum ya yi aikata zunubi yana cikin kaba'ir zunub. To wannan yana da kyau mu rinka fahimta, jeranta ababai abawa huɗu biyar, ko da sun yi tarayya dukkanin su haramun ne, to baya nuna cewa matakin haramcin su kuma zai zama ɗaya. Kila wani zai iya fin wani saboda waɗansu dalilai da za a hanga na shari'a. To sai dai hada abin da bai kai kafirci ba a cikin nassi ɗaya da abin da yake kafirci ne, to na nuna shi ma wancan da bai kai kafircin ba lallai girman laifinsa yana da yawa, ya ɗara sauran ɗansu laifuka na yau da gobe. Kamar yadda shaidar zur Allah ya haɗa ta da shirka a cikin aya ɗaya, fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Magana ta ƙarya sai aka haɗa ta da shirka a wuri guda. Kaga ai ƙarya bata kai fita daga musulunci ba, a shirka kowa ya san fita ne daga musulunci, amma haɗa su a cikin aya ɗaya na nuna munin ƙarya a rayuwar mutum musulmi. To wannan shine abu na farko da na so in faɗakar. Abu na biyu da manzo Allah ce annaihatu idza lam tatub qabla mautiha, mace wadda take yin kukan kera idan bata tuba ba kafin mutuwarta, tuqamu yawmal qiyama, za a tsayar da ita ranar tashin kiyama, wa alaiha sirbalun min qatranin wa dir'un min jarab. To idan namiji fa yayi haka, shi ma hukuncin ya shafe shi ko bai shafe shi ba? Ya shafe shi. To amma me yasa aka ambaci mace kadai? Dalilin ambacen mace dan saboda su ne suka fi yawan yin haka a wancan lokaci na jahiliya. Kafin ka samu namiji mai kukan kera ɗaya sai ka samu mace 10. To shi yasa sai hadisi ya nassanta mace, amma ba wai dan namiji in yayi abin shi ko ba zai shiga ciki ba. In namiji ta ita ma za ta shiga, in namiji yayi kai shi ma zai shiga ciki. Da haka dai inda aka kawo wani aiki na barna aka ambaci namiji, to baya nuna banda mace. Ha kuma in an ambaci mace baya nuna kuma banda namiji, sawa'un aikin barna ne ko aiki na lada. Cikin hadisi da manzon Allah ya ce mutum bakwai Allah zai musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Cikin sai ya ce imamun adil, shugaba mai adalci. Wannan an san in dai shugabanci ne na gari gaba ɗaya a ka'idar musulunci namiji ke yi, mace ba ta yi. To sai aka ce wa shabun nasha fi ibadati rabbi, saurayi da ya tashi wajen bauta ga Ubangiji. To a nan gurin sai ya zanto budurwa ita kuma ita ma ta tashi da bautar Ubangiji, za ta shiga ko ba za ta shiga ba? Amma kaga hadisin ya nasanta shab, kaga shabba ma za ta iya shiga cikin matashiya. An gane ko? Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da wato zuciyarsa na rataye da masallaci, kullum yana son ya je ya sallan jam'i ko halarci darussa na karatu. To idan mace ta zanto haka, ita ma za ta shiga ko ba za ta shiga ba? Za ta shiga ciki, duk da cewa sallan jam'i ba wajibi ba ne akan mace, amma in ta ce za ta je mijinta bai halatta ya hana ta ba a cikin musulunci. Sannan kuma tana iya zuwa ta je ta saurari karatu kamar yadda mata suke a lokacin annabi. Wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa iftaraqa alaihi. Kaga rajulani tahabba fillahi, mazaje guda biyu da suka so juna dan Allah. To idan aka samu mataye guda biyu su ma da suka so juna dan Allah, sun shiga cikin hadisi. To namiji da mace suka so juna dan Allah har suka yi aure, sun shiga ciki zuwa. Ba lalle ba ne zanto maza ne kai, ina fata an fahimta. Sai dai dole ne mu ɗauka cewa soyayya ta dan Allah kenan, banda soyayya ta yau da gobe. Soyayya ta yau da gobe wadda ba a sa Allah a cikin ta ba, to kaga ita ba za ta shiga cikin wannan hadisin ba. Kila wani na da son wata, amma kuma ba akan tafarkin Allah ba.
Ba manufarsa bai aure ta, ita ba manufarsa ba manufarta ba ne ta aure shi, kawai dan dai su yi soyayya, so dan so ko so dan su fasikanci. Kaga ai ba za su shiga wannan hadisin ba, dole sai son da aka gina shi don Allah. Daka dai har ƙarshen hadisi ina son dai ku fahimci ambatan mace baya fitar da namiji, kamar yadda ambatan namiji baya fitar da mace, sai in mun samu wani dalili da ya taksisi. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Ina nufin hadisin arba'un fi ummati min amr al-jahiliya, wanda shine kan gabar maganar. Wal Bayhaqi, da Imam al-Bayhaqi, min hadisi Abi Malik al-Ash'ari, yana daga cikin hadisin da aka rawaito daga Abu Malik al-Ash'ari, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah. Hadisi na biyu kan wannan mas'ala, hadisin da ke cewa ithnatani fin nasi huma bihim kufr. Akwai ɗabi'u biyu ga mutane, huma bihim kufr, su waɗannan ɗabi'u ɗin game da mutanen kafirci ne, wato kafirci ne yin su. Manzo Allah ce at-ta'anu fin nasabi, sukan mutum game da nasabarsa, zargin mutum game da nasabarsa. Wato kamar yadda na faɗa, ka zargi nasabarsa ta gidansu ko ka zargi nasabarsa ta kabilarsa. Sannan kila ko abin da zai iya fin wannan muni, ka zargi nasabarsa cewa ai shi da ya ce dan wane ne ba dan wane ba ne. Kaga wannan ya zama babban suka kenan. To baka da hujja a cikin shari'a, ka zo kai haka kawai dan ka bata mutum, dan ka nuna shi ba ta hanyar aure aka haife shi ba, kaga ai ba ƙaramin illa ba ne ba wannan. Dan haka wannan duk yana cikin ma'ana at-ta'anu fil ansab, at-ta'anu fil nasab. Na biyu, wan niyahatu alal mayyit, kuka na kera akan mamaci, makamancin wanda muka yi bayanin sa a baya. To a nan gurin da manzo Allah ce huma bihim kufur, wato waɗannan al'amura guda biyu kafirci ne ga mutane suke yi. Malamai suka ce abin da ake nufi da kafirci a nan gurin al-kufr al-asghar, wato ƙaramin kafirci wanda bai kai fita ga musulunci ba. Idan mutum yayi wannan yayi kafirci, amma ba za a ce ya fitar ga musulunci ba. An fahimta ko? Wannan hadisi rawahu Muslim wal Baihaqi wa ghayruhu ma min hadisi Abi Hurairah. Wato an ambaci abin da sunan kafirci dan kawo sa harshe, dan mutum ya nisance shi. Hadisi na uku, lamma mata Ibrahimu Ibnu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saha Usama bin Zaid. Yayin da Ibrahim dan Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya rasu, Usama ibn Zaid sai ya daga kuka, sai ya daga murya wajen kuka, wato ya daga murya ya raki yana kuka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce laisa haza minni, wannan baya tare da ni. Abin da yake nufi wanda wannan ita ce ɗabi'arsa baya tare da ni, ko kuma wannan aikin da yayi baya cikin shari'ata, baya cikin sunnata. Ka duba matsayin Usama ibn Zaid a wajen manzon Allah, wanda har take ake masa al-hibbu bin al-hibbi, wato masoyi dan masoyi. Amma da yayi wannan abu ba daidai ba, sai manzon Allah ce laysa haza minni, dan kausa harshe a gare shi. Wannan bai kore shi daga cikin addinin musulunci ba, amma abin da yake nufi mummunan aiki ne wannan. Aikin nan da yayi baya cikin shari'a ta musulunci, yana cikin abin da mutanen jahiliya suke yi. Walaysa lisa'ihin haqqun, manzo Allah ce dukkan wanda yake raki idan an yi mutuwa baya da wani haƙƙi na yi haka a musulunci, ma'ana shari'a bata bashi daman yin haka ba. Alqalbu yahzan wal aynu tadma wala yughdabu ar-rabb. Manzo Allah ce zuciya na damuwa, idanu na iya fitar da hawaye, amma kar a fusatar da Allah. Wato yin wancan kuka ya nuna yana me? Yana fusatar da Allah, mutum zai jawo wa kansa fushin Allah subhanahu wataala. To ko dukkan laifi da mutum zai a ce Allah ya fushi da shi, to laifi ne mai girma. Don haka ya kamata musulmi ya nisance shi. Wannan hadisi rawahu Ibn Hibban wal Hakim, da Ibn Hibban da Imam al Hakim suka rawaito shi an Abi Huraira bi sanadin hasan, da sanadi hasan. Wa lafzu Ibn Hibban, lafazin Ibn Hibban, laysa li sarikhin hazzun, wato wanda yake raki idan an yi mutuwa baya da rabo a lahira. Ma'ana abu ne wanda yake mai muni kenan, abin da za a ce mutum baya da rabo, sarikh mai raki, haka sa'ih shi ma mai daga sauti, mai daga murya. To sai hadisi na huɗu a wannan da yi mas'ala shine me?
عن أم عطية قالت رضي الله عنها قالت: أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مع البيعة ألا ننوح، فما وفت منا امرأة تعني من المبايعات إلا خمس: أم سليم وأم العلاء وابنة أبي سبرة امرأة معاذ، أو ابنة أبي سبرة وامرأة معاذ.
Jamil.
رواه البخاري ومسلم واللفظ له والبيهقي وغيره.
Sai hadisi na biyar.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن عمر بن الخطاب لما طعن عولت عليه حفصة، فقال: يا حفصة، أما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: المعول عليه يعذب. وعول عليه صهيب يقول: وأخاه وصاحباه. فقال عمر: يا صهيب، أما علمت أن المعول عليه يعذب؟ وفي رواية: إن الميت ليعذب ببعض بكاء أهله عليه. وفي أخرى: في قبره بما نيح عليه. أخرجه البخاري ومسلم والسياق له والبيهقي وأحمد من طرق عن عمر مطولا ومختصرا. وروى ابن حبان في صحيحه قصة حفصة فقط.
Jamil. Hadisi na huɗu an Ummi Atiya. An karɓo wannan hadisi daga Ummu Atiya qalat tace akhadha alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma albayt bai'ati alla nanuha. Manzon Allah ya riƙa alƙawali tattare da mu ma albai'ati, tare da mubaya'a da yayi mana ko muka yi masa bisa ga musulunci, ya riƙe alƙawali Allah na nuha bisa ga cewa ba za mu yi kukan kera ba. Wato da ya zo mubaya'ar mata akan musulunci, kun san da yadda aka shimfiɗa ka'idojin mubaya'a din. Na farko, kar su yi shirka, kar su yi zina, kar su kashe ɗa, kar su yi kaza, kar su yi kaza, kamar yadda aya ta yi bayani cikin suratul mumtahina ko suratul mumtahana. Ubangiji ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasrikna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hun. Aya ta takaita akan waɗannan. La yusrikna, kasu shirka, an gane ko? Wala yasrikna, kasu sata, wala yaznina, kasu zina, wala yaqtulna auladahunna, kar su kashe ƴaƴa da za su haifa dan kin ɗa ko dan jin tsoron talauci, yadda mutanen jahiliya ke kashe ƴaƴansu dan jin tsoron talauci. Wala yatina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna, kar su zo da wani kagaggen ɗa ga miji bayan ba ɗansa ba ne ba. Kamar mace ta je ta yi fasikanci a waje ta zo da ɗa gidan kuma ta san ba ɗan mai gidan ba ne ba. Haka waɗansu malamai suka fassara ayar, waɗansu kuma sun fassara wata ma'anar daban, amma tunda ba tafsiri muke ba za mu shiga cikin maganganun ba, so muke kawai mu faɗi ma'ana a kidaye ɗaya ɗaya haka mu tafi. An gane ko? Wala ya asinaka fi ma'rufin, sannan kar su saba maka cikin dukkan abin da yake sananne ga shari'a wanda kace su yi. Idan har sun yarda da wannan gaba ɗaya, fa bayi'uhunna, to ka karɓi mubaya'a su. To aya ta takaita akan waɗannan al'amura. Banda wannan akwai ababai da dama cikin hadisi, ko ka iya cewa ƙarin waɗansu al'amura ko da ba masu yawa ba cikin hadisi wanda suna cikin mubaya'a da manzon Allah ya musu. Ina fata mun fahimta. Daga cikin su shine wannan cewa kada su yi kuka na kera. Duk wanda aka yi wa mutuwa to kar ta yadda ta zo tana kuka, tana ɗaga murya, tana kidaya waɗansu ayyukan alkhairi na mamacin dan jin takaicin mutuwarsa. Shine ma'anar akhadha alaina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma'al bai'ati. Manzon Allah ya riƙa tare da mu, tare da ya riƙa gare mu dangane da bai'a ɗin nan da muka yi masa Allah na nuha, kada mu yi kukan kera. Sai ta ce fama waffat minna imra'atun, cikin mu babu matan da suka cika waɗannan alƙawalulluka na sun haƙura sun daina kukan kera din. Ta'ani min al-mubayi'at, tana nufin cikin matan da suka wa annabi mubaya'a ba wanda ta cika wannan alƙawali illa khamsun, sai guda biyar. Ta farko daga cikin su Ummu Sulaim, wadda gaba ɗaya darasin mu na baya akan hadisin ta muke, wanda lalle ya zama shaida akan Ummu Sulaim cewa tana da ƙarfin imani da ƙarfin juriya. Na biyu Ummul Ala, ita ce ta biyu. Ta uku ibnatu Abi Sabra imra'atu Mu'az, wato ita ibnatu Abi Sabra ita ce kuma imra'atu Mu'az. An gane ko? Au ibnatu Abi Sabra, ko kuma a'a ibnatu Abi Sabra daban, sannan kuma imra'atu Mu'az kuma daban. An bayyanta ko? Wato rawi yayi shakka. To a nan gurin mu lissafa matan. Na farko akwai wa Ummu Sulaim, na biyu akwai wa Ummul Ala, mun samu biyu. Daga nan sai wa ibnatu Abi Sabra imra'atu Mu'az. Idan mun ɗauka cewa wannan mace ɗaya ce, yanzu mun samu nawa? Uku. An fahimta ko? Idan kuma a'a ibnatu Abi Sabra daban, kaga ita zama ita ce ta uku, wa mar'atu Mu'az ta zama ita ce ta nawa? Ta huɗu. To wace ce ta biyar din? Ita mai magana, amma sai ta ki kawo kanta saboda tawazu. Ta ce kowa ba wanda ya cika alkawarin sai guda biyar, da ta lissafa hudun sai ta yi shiru.
Ina fata an fahimta. Wato kaga yadda sahabbai suke, mazan su da matan su, wajen ƙarfin imani da ƙoƙarin ɓoye kai akan wani abu da suka yi wanda ya shafi lahira, suna ƙoƙarin ɓoye kansu. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari wa Muslim, wal lafzu lahu wal Baihaqi wa ghayruhu. To a nan gurin ina ga ya kamata in fara baku aiki daga yau. Ya kamata mu nemo wace ce Ummu Sulaim a cikin sutura huɗu zuwa biyar in yayi yawa. Ummu Sulaim ita ce wance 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 wance, matar wane, ta musulunta lokaci kaza ko ta mutu shekara ta kaza kaza kaza. Haka dai dan bayanin da bai wuce sutura biyar ba akan Ummu Sulaim, haka Ummul Ala, haka ibnatu Abi Sabra, imra'atu Mu'az. Kaga binciken ma zai nuna mana shin ibnatu Abi Sabra din ita ce imra'atu Mu'az ko kuma imra'atu Mu'az daban. Don a cikin tarihi dole za a yi bayanin suna tare da mijinta, kila har da 'ya'ya idan tana da su. Abin da yake da muhimmanci cikakken sunan mace, dan suna ya shafi sunanta, sunan mahaifinta, kila da kabilarta, ba Quraysh ya ce ko kabilar kaza ko na makamancin haka. Sannan mijinta, ai mutum ya samu wannan a tarihin. Sannan ƴaƴanta idan ya riga ya samu. Sannan shekarar da ta mutu. Shekarar da ta mutu tana da muhimmanci a cikin tarihi. Da a cikin tarihin magabata yana da kyau tantance shekarar kaza da wane ya mutu, saboda idan aka zo aka masa ƙarya aka ce wane yayi kaza, sai ka duba waye ya ce yayi kaza. In ka ga ba su yi zamani ba, sai ka ce to ya aka yi san yayi kaza ba su yi zamani ba, kuma bai kawo sanadinsa ba zuwa gare shi. Ina ba ta fahimta. Kamar wani wanda yawa Ibnu Taymiyya ƙarya, yana daga cikin abin da aka gane shi, aka ya ce ya shiga cikin birnin Damascus ya ga Ibnu Taymiyya yana hudubar Juma'a yana cewa Allah ya daidaita akan al'arshi irin yadda na daidaita akan kujera. To amma sai tarihi ya nuna shi a lokacin da ya shiga Damascus Ibnu Taymiyya yana kurkuku, saboda ka ba maganar ma hudubar Juma'a, yana ma daura a kurkuku. Ko kuma a'a ya shiga bayan shi Ibnu Taymiyya ma ba ma ya garin. Ina fata an fahimta. Kamar yanzu wani ne ya zo ce ai da baki na na ji marigayi Sheikh Abubakar Gumi ya ce kaza, na ji shi da kunne na, ga ni gashi a masallacin Sultan Bello. Aka ce a wata shekara? Sai shekarar 95. Sai a ce ayya, kaga a lokacin shekarar sanau da mutuwa, wajen shekara 5 da mutuwa, sannan ko shi da kai ka ce a lokacin ka ji shi, kaga abin nan ya nuna ƙari na mutum kenan. Kila in ya ce a kasa ne ji, to a ce to wannan kuma daban, sai a ce to nemo kasa din aji. Da haka dai sanin tarihi na bin na tabbatar hanya ce ta gane maganganu da ake dangantawa magabata, shin wani ya santa ko bai santa ba, shin ya faɗe ta ko bai faɗe ta ba. To waye zai binciko? Dan kar mu tashi haka cikin rububi ban san waye ba. Na'am, da kai da wa kuma biyu, da wa kuma mu samu na uku shikenan. Da kyau, mutane uku, duk wanda ya karu akan uku ya halatta. Idan aka rubuta a takarda zai taimaka, kaga sai mu duba mu gani. Ni zan binciko nawa insha Allah kafin dan kar ku ɗauka ni ma zan je abin nan wani ya dabara, ni ma zan binciko nawa, kaga sai mu gani insha Allah. Hadisi na biyar, an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik Allah shi kare da a gare shi, anna Umar Ibn al-Khattab lamma ta'ana awwalat alaihi Hafsa. Kuma yana da kyau ku gane cewa in kun tashi neman tarihi na sahabbai abu ne mai sauƙi, da kun duba littafin al-Isaba fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar za ku samu da yawa mazan su da matan su. Al-Isaba fi tamyiz sahaba ko al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr. Galibin littafin al-Isaba an buga su a haɗe da littafin al-Isti'ab. Wannan yana cikin bangon tsakiyar takarda, wannan na cikin hashiya, yana gefe daga gefe, haka aka ai suke a haɗe. Al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr ko al-Isaba bisad fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar, ko mutum ya shiga cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala ko sauran littattafai dai da za ku iya sani kuma daga baya idan binciken ku ya kai. Daga Anas dan Malik Allah shi kare da gare shi, anna Umar Ibn al-Khattab lamma ta'ana, ina jin ba zai zama lamma ta'ana ba, sai dai lamma tu'ina. Umar dan Khattab lokacin da aka soke shi, Umar dan Khattab lokacin da aka soke shi, aka soke shi da me? Da wuka. Awwalat alaihi Hafsa, sai Hafsa ta kwaɗa ƙara tana mai kuka game da abin da ya faru gare shi. Hafsa yarsa kenan, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce ya Hafsa, amma sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul al-mu'awwalu alaihi yu'adhab. Ke Hafsa, shin baki ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da yake cewa duk wanda ake kugi a kansa bayan mutuwarsa za a yi masa azaba? Duk wanda ake raki ake sowa bayan mutuwarsa a yi ƙara da ihu, to za a yi masa azaba. Baki ji wannan ba? Wa awwala alaihi Suhaib, haka Suhaib yayi kuka tare da daga murya game da abin da ya faru ga Umar dan Khattab. Ya kulu na cewa wa akha, Ya ɗan uwana, wa sahiba, ya sahibina, wato sahibina shikenan kuma yau ranar rabuwa ta zo, dan uwana yau ranar rabuwa ta zo. Fa qala Umar, sai Umar ya ce ya Suhaib, ya kai Suhaib, amma alimta anna al-mu'awwala alaihi yu'azzab? Kaga a can yayi nasiha ga yarsa, a nan kuma yana nasiha ga sahabi. Shin baka da masaniyar cewa wanda ake kogi a kansa bayan mutuwarsa za a yi masa azaba? Wa fi riwayatin innal mayyita la yu'azzabu bi ba'd buka'i ahlihi alayhi. A wata riwaya ya ce da shi lalle mamaci fa za a yi masa azaba a sanadiyar kukan wani sashi na ahalinsa a kansa. Wa fi ukhra fi qabrihi, ma'ana za a yi masa azaba cikin kabarinsa, bima niha alaihi, saboda kuka da aka yi gare shi. Wato Umar dan Khattab ya nemi hana yarsa Hafsa ta yi kuka a kansa, ya nemi hana Suhaib ya yi kuka a kansa. Hujjar kuma manzon Allah ya bayyana cewa wanda duk in ya mutu ake masa kuka to za a yi masa azaba cikin kabarinsa sanadiyar kukan da mutane ke masa. An gane ko? A nan gurin Umar dan Khattab a lokacin ai bai riga ya mutu ba, amma sukan da aka yi masa sun lura cewa ba zai rai ba. Shi kuma wannan lokacin da ya rage kafin ya mutu yake wannan nasihar, yana gama wannan nasihar ko magana ta riga ta kare. Wato wannan sai ya nuna yadda sahabbai suke da kaiwa matuƙa wajen isar da sako da suka sani na musulunci. In wani ne aka soke shi a makoshinsa ko a makwibiyarsa, irin suka ko yankan da gashi zai mutu ko hanjinsa na waje, ina zai tuno yawa wani nasiha? Ai ta kansa yake yi. Amma Umar dan Khattab bai ƙyale Hafsa ba sai da ya mata nasiha. To ka ce wannan ai kila yarsa ce, akwai atifatul ubuwa bainahuma, wato akwai tausayi irin na uba ga ya. To wannan fa Suhaib ai ba ɗansa ba ne ba, aboki ne, amma bai ƙyale ba sai da ya masa nasiha. Wannan sai nuna ko da minti ɗaya na ƙarshe muke da shi a cikin rayuwa, muka san akwai wata kalma ta alkhairi da za mu faɗa al'umma ta amfane su a addinin su da rayuwarsu, ya zama wajibi mu faɗa. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai yake faɗa, yake cewa inda za ku sa wuka a nan, ya nuna makoshinsa, ya ce sannan in san ga wata kalma daga manzon Allah wanda in na faɗe ta jama'a za su karu da ita, ya ce wallahi sai na yi sauran faɗa kafin ku yanka wukar ta yanke mun wayana. Ya zanto ƙarshen abin da zai faɗa kenan a cikin rayuwarsa. To ina ga wanda yake da rai, yake da lafiya, yake da numfashi, yake da kaiwa, yake komowa, min babu aula abin da mutum ya sani na gaskiya ya faɗe shi. An fahimta ko? To abin da hadisin da yake nuna wa kenan, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa siyaqu lahu, siyakin hadisin na Imam Muslim ne, wal Baihaqi, haka Imam al-Baihaqi ya rawaito hadisin, wa Ahmad, haka Imam Ahmad dan Hanbal, ga lambobin da zaka samu hadisin a cikin littafin sa, min turuqin, ta hanyoyi daban-daban, an Umar, daga Umar dan Khattab, mutawwalan wa mukhtasaran. A wani wurin ya kawo hadisin da tsawon sa, a wani wurin ya kawo shi a gajarce, a taƙaice. Wa rawa Ibn Hibbana fi sahihihi qissata Hafsa faqat. Ibn Hibban al-Busti ya ruwaito hadisin a cikin littafin sa Sahih na Ibn Hibban, amma kissar Hafsa kadai, bai kawo maganar Suhaib ba. An gane ko? To wannan hadisi na biyar kenan duk akan wannan mas'ala ta kukan kera. Sai hadisi na shida da na bakwai.
إن الميت يعذب ببكاء أهله عليه، وفي رواية الميت يعذب في قبره بما نيح عليه. أخرجه الشيخان وأحمد من حديث ابن عمر، والرواية الأخرى لمسلم وأحمد، ورواه ابن حبان في صحيحه من حديث عمران بن حصين نحو الرواية الأولى. من ينح عليه يؤدب بما نيح عليه يوم القيامة. أخرجه البخاري ومسلم والبيهقي وأحمد.
Hadisi na shida bayyanansa da wancan ba, innal mayyita yu'azzabu bi buka'i ahlihi alayhi, wa fi riwayatin al mayyitu yu'azzabu fi qabrihi bima niha alayhi. Wato mamaci da ana yi masa azaba cikin kabarinsa sakamakon kukan da ahalinsa suka yi a kansa. A wata riwaya ya nuna ana yi masa azaba fi qabrihi, cikin kabarinsa. Wannan kalma ta fi qabrihi za ta yi mana amfani nan gaba, mu riƙe ta sosai a cikin wani saɓani da za a zo na malamai game da kuka din da ake da kuma maganar shin dan me za a yi wa mutum azaba. An gane ko? Wani hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito da Imam Ahmad daga hadisin Abdullahi dan Umar. A riwaya ɗaya kuma ta Muslim ce ta ƙarshen kenan, da Ahmad da Ibn Hibban fi sahihi min hadisi Imran ibn Husayn, daga riwaya ta Imran ibn Husayn nahwa riwayat al-ula, daidai da riwaya ta farko. Hadisi na bakwai, manzo Allah ce man yunah alaihi yu'azzab, duk wanda za a yi masa kuka tare da daga murya to yu'azzab, za a yi masa kabari bima za a yi masa ka azaba a cikin kabarinsa bima niha alaihi, gwargwadon yadda aka yi masa wannan kuka din yawmal qiyama. Aha, za a yi masa azaba yawmal qiyama, ranar tashin kiyama. A can wurin ya ce yu'azzabu fi qabrihi, a nan wurin kuma ya ce yu'azzabu yaushe? Yawmal qiyama.
Da waɗannan lafuza guda biyu za su taimaka mana kan mas'alar da za mu shiga yanzu nan gaba. Don a nan wurin wato ko ita ruwayar farko ta nuna mamaci idan ya mutu aka yi masa kuka, ina ne wurin da za a yi masa azaba din? A cikin kabari. Ita kuma wannan ruwaya ta nuna ba a cikin kabari ba ne za a yi masa, yaushe ne za a yi masa? A ran tashin kiyama. To kaga lalle ya kamata mu san yaya mafitar kowace ruwaya take cikin guda biyu ɗin nan. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wal Baihaqi wa Ahmad. Sai malai ce
وفي هذا الحديث بيان أن البكاء المذكور في الحديث الذي قبله ليس المراد به مطلق البكاء، بل بكاء خاص وهو النياحة. وقد أشار إلى هذا حديث عمر المتقدم في الرواية الثانية، وهو قوله ببعض بكاء. ثم
Yace wannan hadisi da wanda ya gabata ɗin nan annal buka ya nuna cewa bayanu annal buka al mazkur a cikin hadisin akwai bayanin cewa kukan da aka ambata cewa idan ana yawa mutum kuka za a yi masa azaba fil hadisin allazi qablahu, a hadisin da yake kafin wannan na ƙarshe, kukan nan da aka ambata laysa al muradu bihi mutlaq al buka, ba a nufin kowane irin kuka, bal buka'un khassun, a'a kukan da ake nufi keɓantaccen kuka ne, wa huwa niyaha, shine kukan kera. Ina jin da a bayanin baya na yi mana bayanin wannan. Wa qad ashara ila hadha hadithu Umar al-mutaqaddim, hadisin Umar da ya gabata ya nuna haka fi riwayati thaniyati, a riwaya ta biyu da ya ce me bi ba'd buka'i, da ya ce innal mayyita la yu'azzabu bi ba'd buka'i ahlihi alayhi, mamaci fa za a yi masa azaba da wani sashi na kukan ƴan uwansa a kansa, wani sashin kuka, wannan yanzu da ba kukan kowa da kowa ba, sai wani kukan, shine irin kukan da aka daga murya aka ce kaza aka ce kaza kamar yadda ya gabata. Sannan sai me?
ثم إن ظاهر هذا الحديث واللذين قبله مشكل، لأنه يتعارض مع بعض أصول الشريعة وقواعدها المقررة في مثل قوله تعالى: ولا تزر وازرة وزر أخرى، الأنعام. وقد اختلف العلماء في الجواب عن ذلك على ثمانية أقوال، وأقربها إلى الصواب قولان.
Jamil. Thumma inna zahira hadha alhadith, sannan zahirin shi wannan hadisi da yake nuna za a yi wa mutum azaba sakamakon kuka da danginsa suka yi masa, walla zai ne qablahu, da hadisai guda biyu da suke kafin wannan, mushkilun, zahirin wannan hadisi akwai rikitarwa, yana da rikitarwa, shine mushkil, li'annahu yata'aradu ma'a usul shari'a, dan ya ci karo da waɗansu asalai da muka sani waɗanda suke a matsayin madogara cikin shari'ar musulunci, wa qawa'idiha al-muqarrara, da waɗansu ka'idoji tabbatattu, fi misli qawlihi ta'ala, cikin irin faɗin Allah ta'ala, wala tazru wazratun wazra ukhra. Hadisi ya nuna za a yi wa mutum azaba cikin kabari sakamakon kuka da aka yi masa. Allah kuma ya nuna cikin Alkur'ani wala tazru wazratun wazra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Kaga shi wanda za a yi wa azaban shine yayi kuka? Ba shine yayi kuka ba, wani ne yayi kuka kuma amma za a yi azaba ga mamaci. Allah kuma ya ce wala tazru wazratun wazra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Sai ce wa qad ikhtalafa al-ulama fil jawab an zalik, malamai sun yi saɓani wajen ba da ansa game da wannan rikicin, ala samaniyati aqwal, akan zantuka ɗaiɗai har guda takwas, wa aqrabuha ila sawabi qawlani, amma zantukan da suka fi kusa da gaskiya su ne zantuka guda biyu. Dan haka malam zai kawo guda biyun, ba zai kawo takwas ɗin gaba ɗaya ba. Wanda yake son ya tsawaita sai ya shiga cikin littattafai wanda suke tsawaita magana irin su Ibn Hajar al-Asqalani ko ɗin littattafan tafsiri da suke tsawaita magana wajen irin wannan babin. An gane ko? Littafin Fathul Bari ko Umdatul Qari cikin shuruhul hadis kenan, ko kuma littattafan tafsiri irin su Qurtubi ko Ibn Kasir, dan ya ga inda malamai din suka yawaita bayani akai. Amma dai shi malam Nasiruddin Albani yana ganin zantukan nan guda biyu su suka fi kusa, dan haka zai takaita akan su. Na farko shine me?
الأول ما ذهب إليه الجمهور، وهو أن الحديث محمول على من أوصى بالنوح عليه أو لم يوص بتركه مع علمه بأن الناس يفعلونه عادة. ولهذا قال عبد الله بن مبارك: إذا كان ينهاهم في حياته ففعلوا شيئا من ذلك بعد وفاته لم يكن عليه شيء، والعذاب عندهم بمعنى العقاب.
Ra'ayi na farko ko fahimta ta farko ita ce ma zahaba ilaihi al-jumhur, abin da mafiya yawan malamai suka tafi akai. Wa huwa anna al-haditha mahmudun ala man awsa bin nawhi alaihi. Hadisin yana magana ne akan dukkan wanda yayi wasici a yi masa kuka bayan ya mutu. Da mutanen jahiliya sukan yi haka, idan mutum ya tashi mutuwa sai ya tara danginsa ya ce to da Allah ko dai na mutu a yi mun kuka da yawa Saboda jama'a su san ina da dangi, ina da masoya da suke sona. Dan su a wurin su duk wanda ba a yi masa kuka ba to baya da masoya. To amma idan aka samu taron masu kukan yayi yawa, aka rikice ba mai jin na wani, to wannan ya nuna yana da masoya kenan. Shi yasa sai suke wasici. To a nan gurin idan ya zanto mutum shi yayi wasiya cewa a yi masa kuka kuma ya mutu aka yi masa kuka, kaga idan aka yi masa azaba a ce ba da laifinsa ba, da laifinsa. Da haka nan gurin wala tazuru wazratun wazra ukhra ba ta taso ba, dan shi yayi wasici. Tarfata bin al-Abd yake cewa idza mittu fan'ini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya al-jayba yabnata ma'badi. Yace idan har na mutu ki yi mun kuka irin wanda ya dace da matsayina, wa shuqqi alayya al-jayba, ki zo kan gawata ki yayya ga rigarki a gani, yabnata ma'badi, yake yar gidan ma'abadu. Wala taj'alini kallazi laysa hammuhu ka hammi wala yughni ghana'i wa mahtidi. Karki sanya ni kamar wanda matsayinsa bai kai nawa ba, wadatarsa bata kai nawa ba, asalinsa bai kai nawa ba. Kawai ki mai da ni wani gama gari irin kukan minti 5 kin gama kin tafi ko wani dan ganin lokaci. A ki yi kuka lilis kowa ya gane cewa muhimmi ne ya mutu. To kaga wannan ai wasici ma'ana yan jahiliya su har wasici suke yi cewa idan sun mutu a musu kuka. To kaga wannan ansa ce wadda take a fili. Da haka akan ɗauki hadisin ne kan dukkan mutumin da ya wasici a yi masa kuka. Aw lam yusi, ko kuma a'a bai wasici ba, bi tarkihi ma ilmihi bi anna an-nasa yaf'alunahu adatan. Bai ce a yi mun kuka ba, amma kuma bai hana a yi din ba, kuma ya san kila in ya mutu za a yi, tunda al'adar garin su suna yin haka. Ashe a nan idan ka san al'adar garin ku idan mutum ya mutu za a yi masa kuka, to ya zama wajibi lokacin da kaga alamun mutuwa tattare da kai ka yi me? Ka yi wasici ga dangin ka cewa ko na mutu kar ku yi mun kuka. Amma idan baka yi wannan wasicin ba bayan ka san ana yi sai ka mutu sai aka yi kuka din, to kaga a nan za a yi maka azaba ne dan saboda sakaci wajen yin nasiha. Baka ce su yi ba amma kuma kayi sakaci baka yi nasiha ba. Da haka a nan idan an yi wa mutum azaba kaga ayar wala tazuru wazratun wazra ukhra ita ma bata zo kansa ba kenan. Eh, an gane ko? ولهذا قال عبد الله بن المبارك. Da haka Abdullah ibn al-Mubarak ke cewa idza kana yanhahum fi hayatihi fa fa'alu shay'an min zalika ba'da wafatihi, idan mutum yana hana mutane su yi masa kuka amma bayan ya mutu sai suka rinka yi, lam yakun alaihi shay, wannan ba komai a kansa. Haka Abdullah ibn Mubarak ya faɗa. Ma'ana kai kai naka nasiha su kuma suka kiji, daga mutu suka yi ta yin kukan su, wannan ba za a yi maka azaba ba. Wannan hadisi baya magana akan ka. Hadisin na magana ne akan wanda ya wasici cewa a yi masa, ko kuma wanda ya san al'adar garinsa ta gudana za a yi amma ya hana, bai hana mutane su yi ba, to su hadisi ke magana akan su. Amma kai da ka hana aka kiji, kai ka riga ka fita har ga Allah. An gane ko? Anan ya kamata kenan mutum ya wasici wajen dukkan abin da ya san cewa ana yi game da mamaci wanda ba su dace ba. Yace kun ga ba buƙatar ku yi mun sadakar 3 ko ta 7 ko ta 40 ko ta shekara, ku dai ku yi mun addu'a ta alkhairi duk lokacin da kuka tuna ni, ku roƙa mun gafara a wajen Ubangiji, ku tsaya akan kabarina bayan an binne ne, ku roƙa mun Allah ya tabbatar da harshe. Kaga nan ya hana su bid'a, ya dora su akan sunna. Idan kun tashi mun likafa ne ku yi mun ya duka guda uku, wato ku yi mun falle uku, falle ɗaya shine ƙarami, na biyu tsakatsakiya, na ƙarshe wanda ya fi su girma. Amma kar ku ci za ku yi mun wani riga, ku yi mun rawani, da hadisan su da'ifai ne ba su tabbata ba. A zo a yi wa mutum yadi wato falle falle har guda bakwai, wannan baya cikin sunna. Kun ji ko? Dole musu magana akan wannan. Ina ba ta fahimta. Kar ku je ku tara kasa da mare mare akan kabari na, ku rubuta sunana a jikin katako ku kafe, Alhaji wane, malam wane ya mutu rana kaza ga watan kaza. Wannan duk al'adar Kirista ce, bai halatta musulmi su ba. Ya zama wajibi mutum yawa dangin sa nasiha kan wannan. Dare da rana da danginka da abokananka su san wannan. Dan idan abokananka da danginka suka sani, kaga duk lokacin da ka mutu ai su za a fara faɗawa. To da sun zo wani ya ce ai kaza, ce a'a wani fa ya hana tun yana dare, ya yi mana wasici. Kuma idan kun lura da wani abu a ƙasar Hausa ana girmama wasiya, musamman dai inda bata shafi kuɗi ba, galibi ta kuɗi ce waɗansu suke boyewa, ko ba haka ba? Amma idan wane ya ce idan na mutu wane zai mun sallah, wallahi akan jira sai wanan nan ya zo. Ka duba lokacin da Allah ya karɓi rayuwar sarkin dawaki mai tuta, Allah babba da abun ɗigo, Allah ya kansa da gafara, lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa da ya ce Sheikh Abubakar Jibrin zai masa sallah ko da bayan ya mutu, ya ba da wasici kan haka. Mai martaba sarkin Kano ya zo wajen, zai wuce ya sallah, sai ya tambaya yayi wasiya ko bai ba, aka ce yayi wasiya, ya ce wani zai masa. Sai sarki ya ja da baya ya ce a kirawo malamin ya zo ya masa. Wannan abin sha'awa ne ƙwarai da gaske, girmama. To kaga idan zaka yi wasiya da sunna zaka samu wanda za su tsaya a kai. Ba maganar wane man sallah kaɗai ba, wannan na da muhimmanci dan a sa wanda zai maka sallah din ya zanto ya iya Ya san addu'o'in da manzon Allah ya tanada a karanta, zai maka akan sunna tsabagen ta, babu wani bid'a a ciki. Wannan yana da muhimmanci. Sannan kuma iyalinka da danginka ka yi wasiya kan cewa ga yadda za a yi, kamar yadda wani dan uwa yayi wanda ya rasu a Kaduna, shi ma ya ce musu idan wata matsala ta taso muku ta kuna son ku yi fatawa, ga malaman da na yadda da su, su za ku yi fatawar addini, na tabbatar ba za su ci amana ta ba, za su faɗa muku abin da yake daidai ne. Da wani da wani da wani iyalansu suka bugo mun waya suna yi mun kuka, suka yi mun fatawa, suka ce ya ce mana da kai da wani da wani da suka lissafa cewa in ba ku ba shi dai ku yana za ku faɗi gaskiya. Duk wannan yana da muhimmanci a cikin rayuwa, yana da muhimmanci a cikin rayuwa. To ballantana magana na je a yi kabari a tara kasa tifa guda, wani ya ce ya yi kyautar marmara tifa guda, ko yana ganin kai abokinsa ne ya kara ma nauyi da tifa guda ta marmara, an saba sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga marmara da tsada yanzu kan da marmaran nan ba gare sai masara ya bai bawan Allah ya ba su je su ci abinci suna jin yunwa. Masara na tsada ana tara marmari da sumunci a Allah ganar da mu. Wal azabu indahum bi ma'ana al iqab, malaman da suke da wannan fahimta azaba da aka ce za a yi wa mamaci suka ce ma'anar ta uquba. Eh, ma'anar ta uquba zai mu za mu
ما قالوا. وليس المراد أن الله يعاقبه ببكاء الحي عليه، والعذاب أعم من العقاب كما في قوله: السفر قطعة من العذاب، وليس هذا عقابا على ذنب، وإنما هو تعذيب وتألم.
Wane mutum. Wal akhar, magana ta biyu, anna ma'ana yu'azzab, ma'anar cewa za a yi masa azaba da aka ce ai yata'allamu bi sama'ihi buka ahlihi, abin nufi zai ji raɗaɗi sakamakon kukan danginsa da zai riƙa ji, wa yariqu lahum, kuma zai tausaya musu, wa yahzanu, zai bakin ciki, wa zalika fil barzakh, wannan ana nufin a barzakhu, wato bayan ya mutu kenan kafin a tashi kiyama. Kukan nan da suke zai rinka jin radadi dan za a jiyar da shi kukan su. To azabar shi ne jiyar da shi kukan, dan zai riƙa jin radadi sakamakon kukan su, zai tausaya musu, zai ji ba daɗi. Kaga kenan an yi masa azaba. To haka suka fassara wannan ma'anar. Kaga idan an fassara ma'anar haka, kaga bai ci karo da wala tazuru wazratun wazra ukra ba, dan ba ɗaukan zanubi aka ce zai ba. Ina fata an fahimta. Walaysa yawmul qiyama, kuma abin ba wai ranar tashin kiyama ba ne ba. Wa ila hada zahaba Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, Ibn Jarir at-Tabari shugaban masu tafsiri haka ya tafi, wa ghayruhu da wanansa, wa nasara Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ƙarfafa wannan zance, ya taimake ta da dalilai, wa Ibn al-Qayyim da almajiransa Ibn al-Qayyim wa ghayruhuma da waɗansu wanda ba su ba. Su suka ce abin da ake nufi da azaba ba wai azaba ta uquba ba. Kaga can jumhur sun ce azaba ta me? Uquba. Amma a nan gurin su suka ce ba wai azaba bace ta uquba, azaba ce ta ajiyar da shi kukan danginsa, wato radadi kenan, zai ji ba daɗi. Dan ko kai yanzu yaron ka ya faɗi ya tuntube yana kuka, kana jin daɗi a jikinka? Ai kana jin wani nau'i na rashin jin daɗi, to wannan shine azaba din. Qalu suka ce wa laysa al-muradu anna Allah yu'aqibuhu bi buka'il hayy alayhi. Hadisin baya nufin cewa Allah zai wa mutum uquba sakamakon kuka da raye yake yi a kansa shi wannan mamacin. Wal azabu a'ammu min al iqab, ai lafazin azaba yana da faɗin ma'ana sama da uquba. Azaba aka ce, ba ce uquba ba. Inda an ce uquba to wannan daban, amma azaba aka ce. Azaba kuma anata tana da faɗi, ta ɗauki azabar lahira, ta ɗauki azabar kabari, ta ɗauki azabar duniya, ta ɗauki kowane radadi na jiki. Ana kiran shi da suna azaba a larabci. Kama fi qaulihi, kamar yadda ke cikin maganar manzon Allah da ya ce as-safaru qit'atun min al-azab, tafiya wani nau'i ne na azaba, wani yanki ne na azaba. Dan me azabar da ke cikin tafiya? Saboda kana jin kayan nesa da gida, kayan nesa da iyalinka, za ka kwanta inda ba nan ka saba kwanciya ba, za ka ci abincin da ba shi ka saba ba, za ka so ka ga mutum ba ka gan shi ba, za ka so ka ga yaranka, ƴaƴanka, matanka duk ba ka gansu ba. Kaga akwai nau'i na me? Na azabtuwa a cikin tafiya. Ashe lafazin azaba na da faɗi. Ko da manzo Allah ce za a yi masa azaba cikin kabari sakamakon kukan da aka yi masa, to ba lalle ba ne zanto yana nufin azaba da ma'anar uquba a cikin kabari ko azaba da ma'anar uquba a lahira. A'a, zai ji ba daɗi. Haka suka ce su masu wannan fahimtar. Sheikh Nasiruddin ya ce me? Ka manta ne? Ai shine nace ya ce me wa qad ya'ayyidu hadha qawluhu, baka karanta wannan ba.
وقد
Ko ban karanta can ba? Aha, walaysa hadha iqaban ala zambin. Yace ma'anarsa wannan ai ba uquba bace ba kan wani zunubi da aka ce safar qita'atu min al'azab, wa innama huwa ta'azibun wa ta'allum. A'a, jin damuwa ne da kuma jin radadi. Ta'azib, ta'allum. At-ta'allum bil hamza shine jin radadi.
وقد يؤيد هذا قوله في الحديث الخامس والسادس في قبره.
كنت أميل إلى هذا المذهب برهة من الزمن، ثم بدا لي أنه ضعيف لمخالفته للحديث السابق الذي قيد العذاب بأنه يوم القيامة. ومن الواضح أن هذا لا يمكن تأويله بما ذكروا، ولذلك فالراجح عندنا مذهب الجمهور، ولا منافاة عندهم بين هذا القيد والقيد الآخر بقوله في قبره، بل يضم أحدهما إلى الآخر، وينتج أنه يؤدب في قبره ويوم القيامة، وهذا بين إن شاء الله تعالى.
Malam ce wa qad yu'ayyidu hadha qawluhu fil hadith al-khamis wa sadis fi qabrihi. Mai yiwa abin da zai iya ƙarfafa wannan ra'ayi na cewa azabar da ake nufi ba hukuma bace, hadisi na biyar da na shida a cikin su an ce fi qabrihi, wato wannan sai nuna za a yi masa azaba ne a kabarinsa. To kuma azaba cikin kabari ma'ana a lokacin a ko wani hadisin da ya nuna bayan an binne mutum an juya yana jin karan takalmin mutane, to haka kenan yana jin karan kogin su idan sun yi wannan karan kogi da koke-koken su da za su yi, kaga zai jira da kenan. Malai ce to kaga riwayar fi kabarhi na iya karfafan wannan ra'ayin. Kun gane? Yace wa kuntu amilu ila hadha al-mazhab burhatan min zaman, ni kaina na kasance ina karkata zuwa ga wannan mazhabar, wannan fahimtar har tsawon wani zamani, inji Sheikh Nasiruddin Albani. Summa badali annahu da'ifun, sai daga baya bincike da ilimi yasa sai abin ya bayyana gare ni magana ce da'ifiya, wannan magana ce da'ifiya. Saboda me? Li mukhalafatihi lil hadith as-sabi', dan wannan ya saba hadisi na bakwai da muka karanta. Hadisi na bakwai ya ce man yunah alaihi yu'azzab bima niha alaihi, sai ce me? Yawmal qiyamah, alladhi qayyada al-azab bi annahu yawmal qiyamah. Dan shi hadisi na bakwai ya nuna azaba za a yi ta ne a yaushe? Ranar tashin kiyama. To kuma tunda aka ce azaba ce ta ranar tashin kiyama, kaga ai ba magana ce na yana jira da kukan su ba, magana ce ta za a yi masa ukuba. Dan idan kiyama ce ai bai bar su a baya ba, duk tare za su isa lokaci guda. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idza hum, busa ɗaya za a yi kowa su gashi mutane gaba ɗaya sun tashi. Summa nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. An gane ko? Sai ce walizalika farrajihu indana mazhabul jumhur. Yace wa min alwadih, kai yana daga abin da yake fili, anna hadha la yumkinu ta'wiluhu bima zakaru. Wannan cewa za a yi wa mutum azaba ranar tashin kiyama baya yiwa kai tawilin sa da cewa wai kukan za a jiyar da shi shine azabar, ba zai yi ba, dole sai dai ɗauki ma'anar uquba. Walizalika mala ya ce don haka ne farrajihu indana mazhabul jumhur, abin da yake rajihin zance a wurin mabirin jaye wato mazhabar mafiya yawan malamai. Wala munafata indahum baina hadha al-qaid wal qaid al-akhar, su a wurin jumhurin malamai ba cin karo da juna tsakanin wannan qaidi na yu'azzabu yawmal qiyama ko kuma yu'azzabu fi qabrihi, fi qawlihi fi qabrihi, ba bambanci. Saboda mai yudammu ahaduhuma ila al-akhar, za a hada su ne tare da juna, yu'azzabu fi qabrihi wa yu'azzabu yawmal qiyama, wato za a tara masa azaba guda biyu, azaba a cikin kabari da kuma azaba ta ranar tashin kiyama. Wa yantuju annahu yu'azzabu fi qabrihi wa yawmal qiyama, sai sakamako ya fita cewa ashe za a yi masa azaba a kabari da kuma azaba a ranar tashin kiyama. Wa hadha bayyinun insha Allah, wannan ko a fili yake. Da haka dai zancen da yafi ƙarfi shine me abin da ake nufi da azaba lalle uquba, ba wai kukan zai je zirba daɗi ba, idan suka kukan za a yi masa me uquba, sannan wannan uquba da za a yi masa, za a yi masa a kabari, za a yi masa kuma yaushe? Ranar tashin kiyama. To sai dai za a yi masa hakan ne idan ya yi wasici cewa a yi masa kuka, ko kuma ya san za a yi amma bai hana ba. Amma duk wanda ya hana to shi baya cikin wannan. Ina jin abin ya fito fili. Shi ne cewa haza bayyinun insha Allah, wannan kan abu ne wanda ke a bayyane in Allah yadda kowa ya gan shi a fili. Sai hadisi na bakwai, na takwas kai.
الثامن عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: أغمي على عبد الله بن رواحة رضي الله عنه فجعلت أخته عمرة
Faja'alat ukhtuhu dai ko ukhtuhu ya ce?
فجعلت أخته.
Ukhtuhu eh.
فجعلت أخته عمرة تبكي وجبلاء وكذا وكذا تعدد عليه، فقال حين أفاق: ما قلت شيئا إلا قيل لي أنت كذلك، فلما مات لم تبكي عليه. أخرجه البخاري والبيهقي. وفي الباب أحاديث أخرى نذكرها في الفقرة الآتية إن شاء الله تعالى.
Hadisi na takwas a dai wannan matsala ta kukan da za a yi wa mamaci bayan mutuwarsa, an karɓo shi daga Nu'man ibn Bashir.
Nu'man bin Bashir ya ce ughmiya ala Abdullah bin Rawaha radiyallahu anhu. Abdullah bin Rawaha ya suma, al-ighma shine suma, ya suma saboda ba shi da lafiya. Faja'alat ukhtuhu Amratu tabki, sai kawai yar uwarsa Amra ta ci gaba da yin kuka, shine ja'alat, ta ci gaba ta biki tana ta kuka, tana cewa wajabala, ya gingime man dutsen mu da muka jingina da shi, wa kaza wa kaza. Wato tana nufin yana kula da danginsa, yana kula da ƴan uwansa. Ina fata an fahimta. Ka san akwai mai sadar da zumunci, mai kula da dangi, babban bango. Tu'addidu alaihi, tana kidaya ababan da ta san yana yi na alkhairi. Fa qala hina afaqa, yana farkawa daga suman sai ya ce da ita, ma qulti shay'an illa qila li anta kadhalik, baki ce wani abu ba ce sai an tambaye ni, hakan kake kuwa? Idan kika ce ya mai kula da kannansa da yayyansa, sai a tambaye ni haka kake? Ya mai sada durunci, a ce haka kake? Ce duk abin da kika riƙa faɗa ɗin nan sai da aka riƙa tambaya ta gani a sume, haka kake ko ba haka kake ba? Kaga wannan shi ya leko ya gano, ba mutuwa ba su mace, amma dai ya leko ya gano kafin a je ko ina kenan tun daga nan gurin. Hadisin ya ce falan ma mata, yayin da ya mutu, lam tabki alaihi, ba ta yadda ta yi masa kuka ba, dan ta ga yadda ya ji hankalinta. An gane ko? Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari wal Baihaqi. Wa fil babi ahadith ukhra, a cikin babin akwai waɗansu hadisan daban, nazkuruha fil faqrati al-atiyati insha Allah, za mu ambace su a can sakin layi na gaba kamar da malai ce. To wannan abu na farko kenan cikin ababai da aka haramta mutum yayi shine kuka. Sai na biyu wanda ya masa ba annabi da na uku ba da jim kenan ba, su ne me?
ضرب الخدود وشق الجيوب، لقوله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لطم الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. رواه البخاري ومسلم وابن الجارود والبيهقي وغيرهم من حديث ابن مسعود.
Wato wannan shine na uku da na biyu da na uku, darbul hudud, wato marin fuska, mutum ya rinka marin fuskarsa dan an masa mutuwa. Akwai wanda al'adar garin su haka ake yi. Wa shaqqul jiyo, da keta wuyan riga, domin lafazin aljiyo jam'i na kalmar jayib. Kalmar jayib a larabci tana ɗaukar ma'anar aljihu, sannan tana ɗaukar ma'anar wuyan riga. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, ana nufin mata su sassauta gyalansu ya rufe kan kirjinsu, ya rufe hatta nan wuyan riga su kenan. To kaga jayib kenan. To akwai waɗanda al'adar garin su idan an mutu sai mutum ya kama wuyan riga, sannan ya kama nan gefe, ya kama nan gefen, ya yaga, ya tsaga ta, to alamar bakin ciki kenan. To waɗannan dukkan su ma suna daga cikin al'adu na jahiliya. Ko mutum ya mari fuskarsa, ko mutum ya keta rigarsa. Darbul hudud, marin fuska. Ko da ke al hudud jam'i na al khaddu, al khaddu shine kumaci, kumatu, an gane ko? Kumci shine al khaddu, jam'in sa kumatu kenan. Manzo Allah ya ce laysa minna man latama al hududa, baya cikin mu dukan wanda ya mari kumatunsa bayan an yi masa mutuwa saboda nuna bakin ciki. Wa shaqqal juyuba, ya kekketa rigarsa. Wa da'a bi da'awal jahiliya, sannan yayi da'awa irin da'awar jahiliya, shine ya rinka lissafa ayyukan alkhairi na mamacin, wani mai mana kaza ya mutu, wani mai mana kaza ya mutu. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito da Ibn al-Jarud da Baihaqi da waɗansun su, dukkan su daga Abdullahi dan Mas'ud. Sai abu na huɗu, dal kenan.
حلق الشعر، لحديث أبي بردة بن أبي موسى قال: وجاء أبو موسى وجعا فغشي عليه ورأسه في حجر امرأة من أهلي، فصاحت امرأة من أهلي فلم يستطع أن يرد عليها شيئا، فلما أفاق قال: أنا بريء ممن برئ منه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم برئ من الصارقة والحالقة والشاقة. أخرجه البخاري ومسلم والنسائي والبيهقي.
Sai halku sha'ar, aske gashin kai, shi ma daga cikin al'adun mutanen jahiliya. In wata musiba ta samu mutum kamar an masa mutuwa, alamar yana cikin damuwa, sai ya je a masa kwalkwabo kawai ya fito a haka. To da an gani an ga wanda yake cikin musiba, kamar a ce an yi wa mutum mutuwa ko an yi masa korar dole daga aiki, kaga duk musiba ce, kawai sai mutum ya kwalkwabo ya fito. To wannan ma haramun ne. Li hadisi Abi Burda ibn Abi Musa, hadisin Abu Burda ibn Abi Musa qala, ya ce raja'a Abu Musa waja'an fa gushi alaihi. Abu Musa ya dawo bai da lafiya, waji'an, yana bai da lafiya, fa gushiya alaihi, sai ya faɗi sumamme.
Wa ra'suhu fi Hijr imra'atin min ahlihi, ya ɗora kansa akan cinyar ɗaya daga cikin matansa. Fasahat imra'atun min ahlihi, sai wata mace cikin ahalin gidansa ta kwarara ihu, ta yi kugi da raki, tsammanin ta ya mutu. Falam yastati an yarudda alaiha shay'an, bai sami ikon ya mai mata da martani ba saboda rashin lafiya ta ci shi. Falamma afaqa, yayin da ya farfado, kala sai ya ce ana bari'un mimman bari'a minhu rasulullahi, ni kan na barranta daga dukkan wanda manzon Allah ya barranta ga barinsa. Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin manzon Allah tsira da amince tabbata gare shi, bari amina saliqa, ya barranta daga dukkan wanda wato take daga muryarta da lokacin kukan mutuwa, wal haliqa, da wadda take aske gashin kanta, wa shaqa, da wadda take kekketa rigarta. An fahimta ko? Manzon Allah ya barranta daga gare ta. Kaga wannan ai cikin iyalan gidansa ne yake faɗa musu wannan magana dan isar musu da saƙon. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa An-Nasa'i wal Baihaqi. Mahallin shahid cikin hadisin al-haliqa, tunda ana magana kan halqul sha'r. Sai na biyar.
نشر الشعر لحديث امرأة من المبايعات قالت: كان فيما أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم في المعروف الذي أخذ علينا ألا نعصيه فيه، وألا نخمش وجها، ولا ندعو ويلا، ولا نشق جيبا، وألا ننشر شعرا. أخرجه أبو داود ومن طريقه البيهقي بسند صحيح.
Abu na biyar shine nasharu sha'ri, wato birkita gashin kai. Wanda su waɗansu koda ba su aske gashin kan ba sai su birkita shi. Idan mace ce sai ta kunce gashin, ta hargitsa shi, ta rikirkita shi, wato dai ta cakuɗa shi ta yadda bakin gani. Alamar ana cikin mai musiba. Har yanzu idan mutum na kallon talabijin, idan ana labarai abin da ke faruwa a Iraki, sai ga yan shi'a suna yin haka. Kaga matan suna ta haka da ka sun jijjiga duk gashin kan ya zazzago. To shine nasharu shi'ar. Ita ma al'ada ce ta mutanen jahiliya. Li hadisi imra'atin min al-mubayi'at, wannan kuwa mun ce haramun ne saboda hadisin wata mace cikin matan da suka mubaya'a ga manzon Allah, qalat tace kana fi ma akhadha alaina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fil ma'ruf alladhi akhadha alaina, yana cikin abin da manzon Allah ya riƙa a gare mu na mubaya'a, fil ma'ruf, cikin al ma'ruf alladhi akhadha alaina, wanda ya riƙa a kanmu, da Allah ce wala yasinaka fi ma'rufin Allah na asiyahu fihi, cewa kar mu saba manzon Allah cikin sa. Yana daga cikin wannan ma'ruf din shine me? Wa Allah nakhmasha wajhan, wa Allah nakhmasha ko nakhmisha. Abdullahi, ya ka karanta shi ne kai? Ma kana da tabbas wato kamasha ya khamishi kenan. To inda mun dogara kanka zan yi takalidi, amma ba dan na da 100% ba, amma dai alal larura zan yi takalidi. Wa Allah nakhmisha wajhan, wa Allah nakhmisha wajhan, wato kada mu yakushi fuskar mu. An gane ko? Yakushin fuska, mutum ya sa farce yana ta yakushin fuskar sa har jini ya fito. Wala nad'u wailan, kar mu kiraye musiba, dan akwai wanda idan wata aka jarrabe su da musiba sai su ce kuma ina ma musiba ta sauka kansu. Eh, ko riga na bana na lalace, ma'ana tunda ya ce ya bana ya lalace, kaga ya kira musiba ta faɗa kansa. Ina ba ta fahimta. To wannan yana daga cikin al'adar mutanen jahiliya, mutum ya riƙa kirawa kansa musiba. An gane ko? Wala nashukka jayban, kada kuma mu keta tufa wuyan riga. Wa Allah nanshura sha'aran, kada kuma mu yadda mu hargitsa gashin kanmu. Suka ce dai yana cikin ma'aruf da manzon Allah ya riƙa a gare su, da Allah ya ce wala ya'sinaka fi ma'rufin, yana daga cikin ma'ruf kar su ya kushi fuska, kar su kiraye musiba a kansu, kar su keta wayan rigar su, kar kuma su hargitsa gashin kansu. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud wa min tariqihi al-Baihaqi bi sanadin sahih. To sai abu na shida.
إعفاء بعض الرجال لحاهم أياما قليلة حزنا على ميتهم، فإذا مضت عادوا إلى حلقها، فهذا الإعفاء في معنى نشر الشعر كما هو ظاهر. يضاف إلى ذلك أنه بدعة، وقد قال صلى الله عليه وسلم: كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رواه النسائي والبيهقي في الأسماء والصفات بسند صحيح عن جابر كما سبق.
Abu na shida shine ifa'u ba'd ar-rijali lihahum, waɗansu mazaje sukan cika gashin su na gemu, su cika gemun su ayyaman qalila, waɗansu ‘yan kwanaki kaɗan, Huzunun ala mayyitihim, dan nuna bakin cikin mutuwar mamacin su, ba sa son ko aski su sai su ƙyale gemun su cika. Fa idza madat, in wannan kwanaki suka wuce kuma, ado ila halqiha, sai su koma sai aski gemu. Dama can ba sa tsaye da gemu, amma da aka yi mutuwa ne suka dan bari gemun ya taru. To wannan tara gashi kenan dan nuna bakin ciki. Kaga wannan ba gemun sunna ba ne ba kenan. Wanda dama san da gemun sa kaga shi baya da matsala, amma wanda shi dama baya tara gemu, amma da aka yi mutuwar sai tara gemu zuwa kwanakin makoki, eh, to kuma da suka wuce shi kenan. Mala ce fa hadhal ifa'u, irin wannan cika gemu a irin wannan salo, fi ma'ana nasir sha'ri, zai ɗauki ma'anan hargitsa gashin kai da aka haramta a hadisan baya, kama huwa zahirun, kamar yadda yake zahiri. Yudafu ila zalika annahu bid'a, sannan kuma ƙarin haka kuma wannan abin ya zama bid'a, dan ba a ce ba dan mutuwa ne kadai mutum zai tara gashin sa na gemu. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ko ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Wani hadisi Imam an-Nasa'i da Imam al-Baihaqi suka rawaito fil asma'i was sifat bi sanadin sahihin an Jabir kama sabaqa. Sai abu na bakwai.
الإعلان عن موته على رؤوس المنابر ونحوها لأنه من النعي. وقد ثبت عن حذيفة بن اليمان أنه قال: كان إذا مات له الميت قال: لا تؤذنوا به أحدا، إني أخاف أن يكون نعيا، إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عن النعي. أخرجه الترمذي وحسنه وابن ماجه وأحمد، والسياق له والبيهقي، وأخرج المرفوع منه ابن أبي شيبة في المصنف، وإسناده حسن كما قال الحافظ في الفتح.
Abu na bakwai shine al'ilamu an mautihi ala ru'usil mana'ir, bayar da sanarwar mutuwarsa akan asumiyar masallaci ko kan dukkan wani tudu. An gane ko? Almana'ir jam'i na almanara ko alminara, almana'ir jam'in sa kenan, wani hawi hada makamantansu. A hau kan wani abu mai tudu ana shela, ya jama'a ku saurara ku ji, wane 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 mai kaza ya mutu, dan haka lokaci kaza za a yi kaza za a yi kaza. Li'annahu minan na'i, ba da shela irin wannan fa yana cikin abin da ke kira annayu, labarta mutuwar wane ta hanyar kururuwa. Wa qad sabata an Huzaifa ibn al-Yaman, ya ko tabbata daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah shi kare da gare shi, annahu shi Huzaifa kana idza mata lahu al-mayyit, ya kasance idan wani mamaci ya mutu gare shi, kala sai ya ce la tu'zinu bihi ahadan, ban ce ku je ku yi ta shelantawa mutane ba, ku dai na kusa da aka sanar da ku ya isa. Inni akhafu an yakuna na'ayan, ina jin tsoron kare zama shela irin wadda aka hana a shari'ance. Inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yanha anin na'yi, na ji manzon Allah yana hana shela idan an mutu. An gane ko? Wato abin da ake buƙata a sanar da wanda ya kamata a sanar na kusa, amma a faɗa a lasifikar masallatai na duk unguwa, a haukan wani tudu ana ta ba da labarin wane ya mutu, wane ya mutu, to wannan yana daga cikin abin da yake bid'a ne. An fahimta ko? Kuna sun so kuke ku yi mun talqini, kuna cewa gidan rediyo, gidan rediyo ne, dai ban ce ba, in na ce kwaji nan gaba, amma dai na faɗa muku abin da ke cikin littafi. Shi mai littafin ya ce rediyo, to kuna son sai kun yi mun talqini. Wannan hadisi akhrajahu at-Tirmidhi wa hasanahu wa Ibn Majah wa Ahmad wa siyaqu lahu wal Baihaqi wa akhraj al-marfu'a minhu Ibn Abi Shayba. Waɗannan malamai da sun ruwaito shi a matsayin hadisi mawquf, wato magana ce ta Huzaifa, amma marfu'in sa Ibn Abi Shayba ya ruwaito fil Musannaf wa isnaduhu hasan, isnadin sa kuma hasan ne kama qala al-Hafiz fil Fath, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin Fath al-Bari. Sai ya ce mai wannan ayu lughatan.
والنعي لغة هو الإخبار بموت الميت، وهو على هذا يشمل كل إخبار، ولكن قد جاءت أحاديث صحيحة تدل على جواز نوع من الإخبار، وقيد العلماء بها مطلق النهي، وقالوا إن المراد بالنعي الإعلان الذي يشبه ما كان عليه أهل الجاهلية من الصياح على أبواب البيوت والأسواق كما سيأتي، ولذلك قلت.
Yayi wannan ayu lughatan, abin da ake kira da annayu a larabci akan ce na'a yan'a na'yan, na'a fi limadi din sa, yan'a mudari, annayu shine masdarin. Abinda ake kira da annayu al-ikhbaru bi mawt al-mayyit, ba da labarin mutuwar mamaci. Fa huwa ala hadha yashmalu kull ikhbarin, a haka to kaga ya shafi kowane irin ba da labari kenan. To wanda kuma bana tsammanin wani zai ƙarfin hali ya ce haka, a ce kowane irin labari na mutuwar wani bai halatta ba. Walakin sai dai qad ja'at ahadisu sahiha, Ai akwai hadisai da suka zo sahihai tadullu ala jawazi nau'in min al-ikhbari, wanda suke nuna halaccin wani nau'i daban na bayar da labarin mutuwa din. Ashe ba dukkan nau'ikan ba da labari na mutuwa aka halatta aka haramta ba, wani nau'i an halatta, wani nau'i kuma an haramta. Wa qayyada al-ulama'u biha mutlaqan nahyi, wadancan hadisai da suka zo suke nuna halaccin bayar da labarin mutuwa da su ne aka yi amfani aka kayyade mutlaq din da ya zo, dan an ce yanha anin na'ayi, kaga wannan nahayan mutlaqan kenan, yayi hani game da kowane irin bayar da labarin mutuwa. To amma sai aka samu dan hadisi hadisan kuma sun ƙunshi bayar da labari, sai suka zanto wancan hadisin ya zo mutlaq, wannan kuma ya zo mai muqayyad. Da su aka kayyade wancan mutlaq din, wato aka nuna ashe akwai wani labarin ya halatta. Wa qalu, suka ce su malaman, innal murada bin na'yi, abin da ake nufi da ba da labarin mutuwa wanda aka hana a shari'ance, al-i'lanu alladhi yushbihu ma kana alaihi ahlul jahiliya, ba da shela irin wanda ta yi kama da wadda mutanen jahiliya suke a da, min siyahi, na yin raki, ala abwabil buyuti, a ƙofar gidajen mutane, wal aswaki, da kasuwanni. To irin sa ne aka hana. Da an yi mutuwa su da sai a tura wani, wani a ce ya shiga unguwanni kwararo kwararo, wani kuma ya tafi kasuwa. Duk inda ya je kasuwa sai ya ba da shela da babban murya, wane wane mai kaza mai kaza ya mutu, wani lokacin har ya hada da kuka. Shi kuma wanda yake bi unguwanni sai ya tsaya ƙofar gidaje nan yayi, idan ya gabi ya je wani rukuni na gidaje ya sake yi, in ya je gabi ya je wani rukuni na gidaje ya sake yi. To irin wannan shine haramun. Amma a tura wani yanzu wani ya cika, a tura wani a ce da Allah faɗa wa makwabta, ya je ya sallama, assalamu alaikum, da Allah ana ba da labarin wani ya rasu, nan da minti 10 ko minti 20 za a yi masa sallah a wuri kaza. Wannan ya halatta, wannan ya faɗa a nan, wannan ya faɗa a nan, wannan ya faɗa a nan gurin. Amma ya rinka yawo yana bin titi irin yadda san kira yake yin shela, to wannan bai halatta ba. Ina fata mun fahimci wannan. To tunda mun gane wannan, sai mu koma kan abin da kuke so a ce. Maganar rediyo za ta shiga daidai da wannan na yadda san kira ke yin shela, ko kuma za ta shiga daidai da a tura mutum ya je ya samu mutane ya sallama ya ce ana wane ya rasuwa a zo a faɗa. Wanne da wanne ya kama?
Duk guda biyun yana iya shiga malam. Wanda za a yi ta faɗa, ya ta faɗa, ya ta faɗa. Wanda za mu da sau ɗaya.
Ina ganin mu takaita, mu takaita, mu takaita. Na rediyo idan za a ba da sanarwa sau ɗaya sau biyu ya wadatar. Tsakanin sanarwa farko zuwa ta biyu a ce bai fi minti 30 ba. Amma tsakanin ta farko da ta biyu da ta uku an samu awa biyu biyu a tsakiya, kaga za a yi awa 6. Abinda wannan ke nufi kuma zai gadar da aje a yi wata barnar ta daban, shine jinkirin binnewa, wanda kuma shi ma wanda ya saba wa sunna. Sai ga mutum ya mutu tun ƙarfe 8 na safe, sai a fara ba da shela a rediyo tun da safe, sai kuma ana faɗa mutane sai da azahar za a yi ko sai ƙarfe 4. Nan gurin me ake so? Jama'a su taru. To wannan kuma ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata lokacin da aka ba da sanarwa, jama'a wani ya cika yau kamar karar salifin 6 na safe, amma za a yi jana'izar sa nan da ƙarfe 7 ko 7:30. An ba da wannan sanarwa ƙarfe 6 ko 5 ko 6:30 ko 7 saura kwata, aka ce nan da 7:30, to wannan ba wani laifi a ciki. Amma a ba da sanarwar a ce kar a yi sai can, to kaga na farko za a yi ta sanarwar duk bayan lokaci a yi, wannan kan yayi kama da na wancan wanda san kira ke yi a lokacin jahiliya. Sannan kuma an shiga wata sabawa suna ɗin ta daban, shine mai jinkirin binnewa, wanda manzon Allah ya ce ku yi gaggawa ku kai mamaci, domin ko dai idan mutumin kirki ne to alkhairi za ku kai shi, ajiye shi da kuka yi ya zama bata masa lokaci. Idan kuma ba mutumin kirki ba ne to kuma sharri ko kuka ajiye a gidanku, gara ku maza ku ɗauke shi ku kai shi ku huta. Ashe a cikin kaiwar akwai me? Akwai hikima cikin kaiwar da wuri ba tare da jinkiri ba. Da haka wannan dai shine dan bayanin da za mu yi, sauran bayani kuma sai a darasi na gaba idan Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Yana magana akan addu'a ga mamaci bayan ya mutu. Ina jin mun sha faɗa wannan cewa abin da yake sunna shine lokacin da aka binne mutum to kowa zai addu'an nan shi kadai. Wani baya ba da umarni cewa jama'a ku karanta kaza, ku karanta kaza. Sai kowa ya masa addu'a, ya roƙa masa gafara, ya roƙa masa Allah ya tabbatar da harshensa, ya samu damar ansa tambayoyin da za a yi masa. Wannan shine ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na cewa hukuncin mutumin da yake fasikanci da matar wani, kuma wancan wani ma ba ma musulmi ba ne, har ta haihu kuma ya ɗauki nauyin yarinyar ta yi karatu har zuwa jami'a, har ma ya ɗauke ta kamar yarsa. A nan gurin barna da dama kenan ta faru. Na farko dai Zina ɗin koda da musulma mutum ya yi zina kan zina ai haramun ne. To ballantana kuma ga ta matar wani ce, kuma ga ta ba musulma ba. Sannan bugu da ƙari da ta haihu matar yanzu ba a sani ba cikin ko nashi ne na shi ko kuma namijinta ne, kuma yanzu ya ɗauki tsare yana mata ɗawainiya kamar ƴarsa. Wannan duk haramun ne cikin addinin musulunci. Farko dai ko da ya tabbata shine yayi cikin, ai ba ƴarsa bace ba, a shari'ance ba ƴarsa bace ba, domin ana samun ɗa ne ta hanyar aure. Idan mutum ya yi fasikanci da mace, muna da tabbas ɗin fasikancin da ya da ita ne yasa ta samu juna biyu. Dan ta haihu ba za mu ɗauki ɗan mu ce dole ya zama ɗansa ba, ta yadda haƙƙoƙi da suka rataye da ɗa tsakanin shi da mahaifi sun rataye da wannan ƴar. Wannan bai halatta ba cikin addinin musulunci, dan ba ƴarsa bace ba a shari'ance. Ya ce ta zina, ƴar zina kuma ba ƴa bace ba. Da haka duk wani nauyi ne ya mata tufafi ko ya ciyar da ita ko ya ɗauki nauyinta, ko in ya mutu ta ci gadonsa, ko ita ta yi masa biyayya a matsayin uba, ko shi ya mata wani haƙoƙi da ake wa ɗa, duk babu waɗannan a cikin shari'ar musulunci. Babu su a cikin shari'ar musulunci, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Mutum ne yake da gida a wani gari, yakan je garin lokaci bayan lokaci, amma idan baya nan kuma akwai abokanansa da suke zaune a gidan, kuma galibi sukan kawo mata fasikai su ajiye a gidan, har su kai ɗakinsa da yake sauka shi da iyalinsa, shi mai gidan idan ya zo. Me matsayin haka cikin addinin musulunci? Ba shi halatta ka bayar da gidanka ko aro ko haya ga mutumin da kasan yana sabawa Allah a ciki, kamar karuwar da kasan za ta kawo namijin banza ya rinka fasikanci da ita. Idan kai haka za ku yi tarayya cikin zunubi kai da ita. Ko mutumin da ka san ba mai aure ba ne kuma amma yana kawo matan banza, ka gina gida ka baiwa gwagware su riƙa kawo matan banza suna fasikanci da su, kuma ka sani, to kai ma ka tarayya da su cikin laifi. Ko ka bayar da aron gidan ga waɗansu aminanka kuma suna kawo matan banza su rinka fasikanci da su, to nan gurin idan kai haka nan ma ka yi tarayya da su cikin laifi, kana da zunubi a wajen Ubangiji. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Imam Muslim ya rawaito daga Ali bin Abi Talib zai shafe ka. Hadisin da manzon Allah ke cewa la'ana Allahu man la'ana walidayhi, la'ana Allahu man zabaha li ghayri Allah, la'ana Allahu man awa muhdithan, la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard. Manzon Allah ce Allah ya tsine wa dukkan wanda ya zagi mahaifansa, sannan Allah ya tsine wa dukkan wanda ya yanka don kusancin wani ba Allah ba, ya yanka ko domin gunki ko domin neman yardar wani aljan ba dan Allah ba, Allah ya la'ance shi. Haka Allah ya la'anci dukkan mutumin da ya taro mai barna ya ajiye shi wurin shi. Wato mutum yana barna ka bashi kariya, ka bashi mafaka. Cikin ma'anar haka akwai bayar da gidan haya ga mai barna din, kamar ka bayar da shagon haya ga mai sayar da kayan maye, tabar wuwi, giya, bayar da gidan haya ga karuwa, bayar da gidan haya ga gwagware da kasan suna fasikanci, bayar da aron gidanka ga aminanka da kasan suna kawo matan banza suna fasikanci, kuma dan rashin sanin ciwon kai har ya kasance su shiga har cikin ɗakin ka kai kuma da kake kwanciya da iyalinka. Wannan ya nuna wato mutum baya da kishi ma tattare da shi. Hakikanin gaskiya wannan abin ya kai matuƙar muni a cikin zuciyar dan adam. Duk musulmin da yake haka ya samu kansa a cikin wannan hali, to muna masa fatan Ubangiji ta'ala ya shirye shi, sannan ya yi ƙoƙari ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk girman zunubin ka idan ka tuba Allah zai karɓi laifinka. Kar ka halari lokacin da ka daɗe kana yi, ka halari me ya rage maka a duniya. Dan wani lokaci sai ga tunda ka daɗe kana yi kila ko ka tuba Allah ba zai karɓa ba. Wannan kuma kuskure ne. Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku dai mai tsammani daga rahamar Ubangiji, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Haƙƙin miji akan haƙƙin mace akan mijinta, na farko dai wajibi ne miji ya ciyar da matarsa, wajibi ne wurin zamanta, wajibi ne tufafinta. Da wurin zama da abinci da tufafi duk wajibi ne. Sannan kuma bugu da ƙari kwana, mace tana da haƙƙi akan miji na kwananta, wajibi ne. Ko da ita kaɗai ce a wajenka kaga ba a lissafin kwana, kila kullum kuna tare, to ta iya yiwuwa wani mutum shi baya da ƙarfin sha'awa ko waɗansu al'amuransa na kasuwancinsa sun dame shi. To abin da ake so ga ka'ida kar ya wuce a cikin kowane kwana huɗu na duniya tana da kwana ɗaya nata. Uku ka je ka yi ta kasuwancinka, ka je ka yi ta bokonka da rubuce-rubucenka da hakan kwamfutarka, amma dole a wani kwanan ka dawo. Kwana uku ka je ka yi ta kiyamun lailan ka kai ta azumi ba ruwanka da kowa.
Amma a na huɗu dole ka karya azumi, kuma ba maganin kiyamul laili, kana tare da ita. Wannan ka'ida kenan ta addinin musulunci. Amma mutum ya nisanci matarsa sati 3, sati 4, wata 1, wata 6, wallahi akwai matan da suke kukan mazajen su ba sa tare da su wata 6, ba ruwan shi da ita. Da ya shigo gida ya buɗe talabijin yana kallo, ya kallo wannan channel, ya kallo wancan channel har 30 da dare. Wannan ya bugo waya a kyakyata a yi dariya a yi hira, ya buga wannan waya a kyakyata a yi dariya a yi hira. Ita kuma ta ci ado tana jiransa, ya dan bata irin kwansanin ɗin nan ma dan lura da ita, ba ruwan shi da ita, kamar Allah bai ruwanta ba. To wannan cuta ce, wannan zalunci ne. Idan mace ta yi magana sai ce to me tana matarsa, kin rasa ci ne, kin rasa sha ne? Wannan yaran da gaba wanda zai fahimce shi. Yo ita da mata zo gidanka ne dan ta ci tuwo, in tuwo ne a gidansu babu, in ma babu a gidansu makwabta za su ba ta tuwo, in ma ba ta tufafi wani zai ba ta tufafi. Dole akwai wani abin da kai miji kuna yin tarayya da mutane, ka iya mata, uba zai iya mata, wa zai iya mata, kane zai iya mata. Shine abinci da sutura da maganan magani da wurin kwana. In kai miji baka yi ba, uba yana da hali zai mata, wanta kaninta duk zai mata. To me falalarka akan su iyaye din? Akwai abin da ba mai iya mata shi a duniya sai kai. Ina jin kuma yanzu kai ka fahimci me nake nufi. Uba ba zai ba, kane da wa da makwabta duk babu wannan, kai aka tsora wannan nauyin. To amma ka zo ka yi aikin gayya wanda ko baka yi wani zai yi, sannan aikin kai kadai kuma ka ƙyale, kuma idan an yi magana ka ce wai mai rasa, ta rasa mana tunda ta rasa ka. Ai ba ta da komai tunda ta rasa ka. Ka'idar mace fa a duniya fa, kafin mace ta yi aure ba ta da abin da take so a duniya sai ɗa namiji. Duk wani abu na duniya ka naɗa ta ita ce sarauniyar Najeriya bai dame ta ba. Me a gabanta? Miji. Sai in ta samu miji ne sannan za ta nemi sauran. Ka tambaye kowace ya a duniya, ko mun dangantaka ka da ita, ko ya ko kanwa ko ya ko wace ce, kafin ta aure ba ta da wata ajanda sai me? Sai namiji. In addu'a za ta yi so 100 to namiji za ta roka. Sai in ta samu miji ne sannan sauran bukatun. To yanzu kai babu kai din, da akwai ya babu ne, to wancan sauran bai amfanin su. Sai in kai ka samu sannan waɗancan su yi kima. In babu kai wancan ba zai kima ba. Da mota, da driver, da kwamfuta, da talabijin, da wani AC, da dukkan wannan shirme ne, da wani satellite duk shirme ne in kai babu kai. To don haka ya kamata mazaje su kiyaye wannan. Wannan ya ce an ba da labarin lokacin da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rasuwa yayi kuka, shi kuma wannan yana cewa shi gashi mahaifinsa ya rasu amma bai yi kuka ba ta yadda hawaye ya fito, yayi zunubi kenan. Ka damu a zuci, manzo Allah ya lissafa al'ainu tadma wal qalbu yahzan. Ya kamata ko da baka yi kukan hawaye ba ya zanto zuciyarka ta damu, dan wannan shine alamar rahama. In babu wannan to kuma ba mu sani bayan Allah ya cire rahama a cikin zuciyarka kenan, wanda wannan kuma kaga kekashewar zuciya kenan. Akwai kuma waɗanda a halittar su lokacin da abu ya faru ba lokacin suke kuka ba, sai bayan ya wuce. Sai abu ya faru yanzu jama'a duk su damu, shi damuwar ba zai ji ta ba sai nan kila da awa 10 za ta fara zuwa ko nan da kwana 2. To yin halittar ka haka ne, kaga ba wanda zai ce maka kayi laifi da adabiyar ka ce. Akwai wanda kuma kekashewar zuciya ce. Fatan mu ya zanto ba kekashewar zuciya bace ba, kayi kukan zuciya da damuwa, hawayenka ne bai zuba ba, to wannan sai mu ce ba kekashewar zuciya bace ba. Amma dai alamar kuka din wanda hawaye su zuba ramzi ne na tausayi game da shi mamacin naka, kamar yadda manzo Allah ya nuna cikin hadisi. Waye ya koyi tambaya da nan da zo, ina jin yayi zuciya ko me kace? Kaga shi ba fatawa ne babu a wajen ka, dama shawara ne. Ina jin kaji labarin da shi abin da yake cewa saboda wanda suke waje duk ba su ji maganarsa. Yace abokinsa ne aka yi masa rasuwa a gidansu. To duk ƴan uwansa sai suka taru a ɗakin mahaifiyarsu suna ta kuka. To shi kuma dai bai kukan bai fito, shine mahaifiyarsa ta kira shi take masa faɗa, duk ga dangi an taru ana ta kuka, shi ko bai kuka ba bai ken. To sai yake neman shawara abokin nasa, yake cewa to yanzu ya za a yi?
Ma'ana shi ba ya je ya kukan ko kuma dai. Ina jin na riga na ba mu ma'auni. Hakikanin gaskiya yana daga cikin alamar tausayi, yana daga cikin alamar imani, yana daga cikin alamar taushin zuciya. Lokacin da wani mutum ya mutu, ko ma ba dangi ba ne kusa, ballantana irin ka jininka, wa ko kani ko mahaifi ko matarka ko waye naka, ko da wani masoyinka, ko da wani mutum kaje wanda yake da himma da kwazo game da musulunci aka ce ya mutu, zaka ji zuciyarka ta kada. Zaka ji wani lokacin baka san lokacin da waye zai zo ba. To wannan alama ce ta rahama, alama ce ta taushin zuciya da sauransu. Wannan shine babban ma'aunin. Amma ka ji babu komai, idan ka a bushe, zuciyarka ba wata damuwa ko alama, ta wani alama ce take kashewa zuciya, wanda bai kamata musulmi ya zama haka ba. Amma ba lallai ba ne mutum ya tarayya da su a cikin wannan kuka na taro da ake yi. Zai iya cewa shi ya je gefe yayi nashi, idan yayi nashi kuka, kuma zai nuna ba sai an ɗaga murya ba dama wajen kukan, kamar dai da muka yi bayani. Shi dai amfanin jin karatu, idan mutum ya ji sai san yadda zai fitowa gidajensu. Yanzu ba yadda zai ce yadda ni na fitowa gidanmu haka zaka fitowa gidanku, haka ka fitowa danginka, duk danginmu da yan uwanmu duk haka suke. A cikin abubuwa na al'ada kila da saba manzon Allah, kila da wadansu bidoyi, sai dai wani ya fi wani, wani gidansu ko wadansu. To kowa yadda zai fuskanci danginsa daban. Akwai waɗanda danginsa na iya sauraron sa, akwai wanda ba za su saurare shi ba, ana ganin shi yaro ne bai isa ba tukuna. To wannan gwargwadon yadda ka samu kafa ta sanar da su alkhairi sai ka yi amfani da ita, karkare da kanka ko mun kankanta ta. Ko ba sai ka yi dogon wa'azi da jan ayoyi ba, jefa kalmomi biyu uku yana da tasirin sa ƙwarai da gaske. Gwargwadon tsarkin zuciyarka da kyakkyawan niyyarka sai ga Allah ya sa sun fahimta ta hanyar ka, kai ka samu lada, su kuma su tsira, duk ku tsira tare. Sai mu takaita haka. Wa alaikum salam, lokaci ya riga ya cika.